Baba Suda,
Sarkin Labari. Wasu da ake zargin suna yawon satar awaki unguwa-unguwa a baburin a daidaita sahu, har ma aka yi zargin sun saci na wata uwar marayu cikin azumin watan Ramadana, ita kuma ta yi musu alƙunutu, a wannan karan sun sake yi mata kome.
Ɗayar ma ta ƙarshen nan yanzu a ƙofar gida suka kwance ta suka ɗora a Daidaita Sahu. Yaro ƙarami ya gansu suna mama an ɗora miki akuya, kafin ta fito sun ji a Daidaita Sahu sun yi nisa sun fita sun hau babban titi.
Wai, majiya aka ƙare. Wata mata a kan titin gidan zu, tana cikin tafiya lafiya ƙalau haka siddan, ta yanke jiki ta faɗi ta mutu, gashi kuma ba a santa ba.
Tana cikin tafiya ne sai ta tsaya, sai ta faɗi tana yin abu dai kamar farfadiya, kuma daga baya sai faɗi bata ƙara motsi ba.
Tab ijan, wallahi a kiyayi ikon Allah kawai a bi shi a zauna lafiya, maji yadda aka yi a ƙarshe. Direbobin tirela sun yi wa kwastam tutsu sun kuma kada su a titin Zaria, har ma kuma aka yi zargin jami'an kwastam ɗin sun laɓe a ofis sun tura jami'an ‘yan sanda. Ko da dai sun ce ba tsoro ba ne, gudun abin da za shi ya dawo ya sa su kai haka.
In har mutanenmu za su tsaya a wannan wurin, to abin zai lalace, ba zai kyau ba. Su wannan mutanen za su taso, mutanen gari za su shiga musu.
To, ko su ‘yan sandan da suka je wajen ya abin ya ƙare? Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun labaran har ma da wasunsu. Mai sauraro, sallama matakin farko, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, mai laƙabin ta bawa ranar samu, ko da dai wasu sun ce, Juma'ar da za ta yi kyau ai tun daga Larabar ake gane ta, to da alama mu ma fa shirin namu na Larabar zai mana kyau, domin dai akwai rahotanni iri daban-daban a cikinsa, waɗanda gabanin mu fara yi musu sala-sala. Zamiya da zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta ƙwace kwalaben giya 8,400 a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Kura. Babban kwamandan hukumar Harun Muhammad Sani Ibn Sina ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya rabawa manema labarai. Karatun shirin soke hukumar yi wa masu ƙasa hidima ya tsallake karatu na farko, wanda ɗan majalisa daga jihar Rivers ya gabatar da bayan dalilai da dama da ya ce ya kamata a soke hukumar. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Kano, Kamar Balaraba Leko, ya bayyana takaicinsa kan zargin da aka yi wa wata hukuma da harbin tayar wata babbar mota, lamarin da ya haddasa cunkoson ababen hawa akan titin zuwa Zaria. A nan kuma shugaban kwamitin tsaro na Ƙofar Na Isa da kewaye ya ja hankalin gwamnati da ta yi duba kan filin nan da ake kira da Mahaha da ke yankin na Ƙofar Na Isa don ganin an raba shi da masu aikata muggan laifuka. Shugaban kwamitin Abdullahi Ismail ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakada Hassan Mamuda Ya'u zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda ‘yan daba suke yawanta da ƙayar baya a yankin Sharaɗa da Ƙofar Na'isa har da filin ƙwallo na Ma'a.
Da saƙon Isa Gaida za mu fara karanto saƙonnin naku, yayin da yake cewa kawai a jibge sojoji a filin Ƙofar Na'isan a gani ko za su ƙara fitowa. O, ɓarayin waya har a ɗakin Allah, Allah ya shirye ku.
Sako daga Imrana Kurna Tudun Fulani. Haba matasa, faɗan daba ba naku ba ne. Sako daga Gaddafi Hoto da gidan shanu Jama'are. Subhanallah, wannan wace irin rayuwa ce? Allah ya kawo mana ɗauki, amin. Sako daga Rabi Muhammad Jibga. Dan Allah gwamnati ta daure ta gina ofis ɗin 'yan sanda a wurin. Wannan saƙon Abba Musa Usman Beci ne. Sakon Rabi'u mai Nana Khadija Garba kuma cewa yake, da fatan Allah ya ji kan wannan bawa nasa. Samari masu shiga ɗakin Allah, ku yi fashin waya, ku ji tsoron Allah. Sako daga Kamal Nasara Dukawa. Wannan kuma saƙon cewa yake, Allah ya kawo mana ƙarshen faɗan daba a Kano, a ra'ayin kawu Gwamma Zawa ciki. Bayan Allah ku ji tsoron Allah, domin halak ɗin wani ba naku ba ne. Sako daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. Duba da yanayi na lokaci, da saƙon Nanan ke Nasara za mu dakata da karanto sakonnin naku, yayin da take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kano ta zama abin da ta zama, ana kashe-kashe kamar a mayanka. Allah ya kiyaye mu, amin. Masu sakonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta sakonninku ba, mun gani muna godiya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wasu matasa da ake zargin suna yawon satar awaki unguwa-unguwa a baburin a daidaita sahu. Har ma kuma aka yi zargin sun saci na wata uwar marayu cikin azumi, ita kuma ta musu alƙunutu. A wannan karan kuma suka sake yi mata kome a unguwa uku ‘yan awaki har ƙofar gida. Da fari dai uwar marayun ta je ƙauye ne ta siyar da gonar da marayun suka gada guda ɗaya tilo, ta kuma siyo musu ‘yan awaki da kuɗin, da nufin idan suka yi albarka a siyar da su a sai musu filaye tun da dai maza ne, ko sa samu sauƙin rayuwa kada dukan ya musu yawa ga maraici ga kuma yawon haya. Kuma da ke Allah Ubangiji maji roƙon bawansa ne, sai ya duba zuciyar uwar marayun ya sanya awakin albarka suka fara haihuwa suna yawa, har ma aka fara tunanin toko a siyar da su amma banda ita uwar garken, a fara siya wa guda ɗaya filin kafin sauran, kuma kwatsam ana kan wannan shawara ne. Sai kawai aka yi zargin ɓarayin awakin da suke yawo unguwa-unguwa a baburin a daidaita sau sun ziyarci gidan, suka kuma jide awakin guda huɗu rigis a lokaci guda cikin watan azumin Ramadana. Haka uwar marayun ta yi kuka ta ƙoshi, ta kuma rintuma ofishin ‘yan bijilante ko takalmi babu. Inda suka ba ta shawarar tun da dai azumi ake a lokacin, to ta je ta yi ta addu'a da ikon Allah wataran za su daƙume su.
Mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe akan ɗiban musu dabbobi da ake yi. Ita ma wannan baiwa Allah ta kawo mana ƙorafi akan an ɗiban mata dabbobi kuma na marayu ne ma da aka sai da gonarsu a ƙauye, aka zo aka saya musu dabbobin domin su yaɗa nan a samu a saya musu wani ɗan fili a nan. Wallahi yaran nan suka zo gindin gidanta ɗayar ma ta ƙarshen nan yanzu a ƙofar gida suka kwance ta suka ɗora a daidaita sau. Yaro ƙarami ya gansu suna mama an ɗora miki akuya, kafin ta fito sun ji a daidaita sau sun yi nisa sun fita sun hau babban titi. Ta zo nan ofis ɗinmu ko takalmi babu. Wallahi tana kuka tana gaya mana, muka ce to baba, tunda cikin azumi ne ki je ki ta addu'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan barayi sai mun kama su.
To addu'ar uwar marayun fa ta yi tasiri, domin dai sun sake dawowa za su kwashe na maƙociyarta, ashe ‘yan bijilante suna fako suka kama, don haka ta ce ta gode wa Allah da ma'aiki.
Kuma na gode wa Allah da ya halicce ni tun da dai asirin su ya tono. Ina kiwon su na marayu ne, na sai da gonar gado. To nake kiwon su ko Allah zai sa albarka, kuma ya sa albarka, yaran nan ne suka dame ni. Su ne dai suke ta karar da su. Kuma yanzu da ina sa rai mu je mu sai musu dan fili ko a Kureke. To yanzu babu su, sun kwashi. Yanzu dai guda huɗu suka kwashi a ƙofar gidana, ɗayan ma kwance ta suka yi. Ba a daidaita sahu suke zuwa. Yan bijilanti ne suka kama su kuma sun kai wa 'yan sanda, kuma na gode wa 'yan bijilanti, na gode wa 'yan sanda.
Kuma Allah ya bamu nasara muka zo muka kama su, da wata akuyar ma sun kama, za su kama wata cikin gidan wannan baiwa Allah. Allah ya bamu nasara muka danke su. Mun yi gudu, garin gudu ma da yake suna da daidai sau, to har ma'aikacin mu ma yayi targaɗe da ya faɗi da babur, da yake da babur muka bi su. Amma Allah ya bamu nasara mun danke mutum ɗaya, za mu kai shi gaban hukumar 'yan sanda domin su ma wa'annan a ɗauki mataki akan su dan gudun gaba kar su ƙara.
To jagoran waɗanda ake zargin dai, bayan da ya zo hannu ya ce wai sunansa Abubakar ɗan ƙofar Wambai,
Abubakar Ali, ni dan Ƙofar Wambai ne, satar akuya muke da Adaidaita Sahu, mu uku ne, a nan bayan makabartar Unguwa Uku nan waje farin walau. Eh, muna zuwa mu kama a gurin, ni da wasu abokaina ne, 'yan Unguwa Uku ne.
To sai mu ce ƙalubalenku masu dogon hannu, har ma da masu cin na marayun, ko da ba da sunan satar ba, domin dai duk wanda ya dogara da Allah to Ubangijin za ya isar masa, bare kuma a ce addu'ar wanda aka zalunta ce, uwa uba kuma kaya na marayu, wallahi Allah Ubangiji ba za ya bari ba, don haka gwara a yi hanzari a tuba a daina, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma wata mata ce a kan titin zuwa gidan zu, tana cikin tafiya lami lafiya ƙalau haka siddan, ta yanke jiki ta faɗi ta kuma rasu gashi ba wanda ya santa, tabɗijan. Wallahi a kiyayi ikon Allah a ji tsoronsa kawai a bi shi a huta, domin duk abin da mutum yake ƙyale shi kawai ya yi, kuma domin jin yadda aka yi daga ƙarshe ga jakadiya Maryam Muhammad Usman.
Lamarin dai ya faru ne da yammacin Talatar nan, inda aka yi zargin matar ta fito ne daga unguwar Gurin Gawa kafin a yi wani yunkuri na taimako rai ya yi halinsa, kamar dai yadda wasu ganau suka bayyana mana.
Tana cikin tafiya ne sai ta tsaya, sai ta faɗi tana yi abu dai kamar farfadiya, kuma daga baya sai faɗi bata ƙara motsi ba.
Ta su ne ko?
Gaskiya dai an duba ba su ma ba ne, ta mutu.
A jikinta akwai irin ɗan jakan nan da suke zuba ɗan kaya ko kuɗi ko wani abu. Aka zuge aka duba aka ga katin waya da ta kai caji, sai shi aka kira mai cajin inda ake cajin wayar, sai ya duba wayar sai ya tabbatar akwai wayar, yanzu an tafi a an so wayar inda ta kai caji.
'Yan sanda ma suka zo suka yi duba duban su suka tafiya su. 'Yan uwanta ne suka tafi da ita.
Sai dai mun so mu ji ta bakin makusantan marigayiyar da suka ɗauke ta zuwa gida a halin damuwa don jana'izarta. Ko da dai mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya maganta akan lamarin.
Mun samu rahoto akan cewa wata mata ta faɗi bare. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko ya tura da jami'an 'yan sanda zuwa wannan wuri, inda suka ɗauke ta suka kai ta babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka dai an riga an mika 'yan uwanta kuma sun mata sutura irin ta addinin musulunci. Mai suna Ladi Muhammad, yar kimanin shekaru 50 da ke unguwar Gurin Gawa a nan Kano.
Allah ya ji kanta da rahama, idan kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Maryam Muhammad Usman, Baba Suda.
To, ai shi dama ajali aka ce idan ya kira ko babu ciwo sai an je. Fatan dai shi ne Allah Ubangiji ya jiƙanta ya mata gafara, amin. Za mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla. To, a nan kuma direbobin tirela ne suka yi wa kwastam tutsu, suka kuma kada su a titin zuwa Zaria. Har ma aka yi zargin jami'an kwastam ɗin sun laɓe a ofis sun tura jami'an ‘yan sanda wajen, ko da dai sun ce, ba tsoro ba ne gudun abin da zai je zo ya sa suka yi hakan. Al'amarin dai ya samo asali ne tun cikin daren jiya, inda direbobin tirelar suka yi zargin jami'an kwastam ɗin sun harbi tayar ɗayansu wanda ya ɗauko dusa, bayan da suka fara tsaye da shi suka bincike shi suka kuma sallame shi. Lamarin da ya sa su ’yan tirelar suke ganin wai ba a yi musu daidai ba, don haka suka rufe titin tun cikin daren jiya Talata, har zuwa Laraban nan bayan ƙarfe 12 na rana, suna masu cewa ba za su sau hanyar ba, har sai an biya su tayoyin, kamar yadda yaron motar ya yi mana ƙarin haske.
Jiya da daddare misali ƙarfe 1 muna tafiya, mun zo mun cikin point na nan custom, sai suka tare mu. Me muka ɗauka? Sai muka ce mun ɗauki dusa ne. Sai suka ce mana maganan waybill, muka ce ga waybill. Mun ba su waybill, suna dubawa, sai suka tambaye mu akan cewa akan su gaskiya ba su ma yarda da wannan kayan. Muka ce to ba komai a cikin nan, ga nan tamfolin namu daga nan gurin. Suka haska suka kalla, sai suka ce mana mu je gaba mana, ai za su biyo mu. Shine da suka biyo mu sai suka ce ko su harbe mu ko kuma su harbi tayan mu. Sai suka kawo harbi ɗaya ya samu tayan nan. A hakan suka kawo ba su harbi tayan ba, sai suka sake kawo dai sai harba nan take tayan nan ta sace. Kafin nan mu gama juyawa ma taya ta gama sacewa gaba ɗaya. Sai suka koma suka je suka dawo suka leka suka ga tayan nan ta sace. Sai suka je suka kawo motar su da gudu suka tafi. A zo mu a sayo mana taya sabuwa ba mu ko a biya mu taya kawai, ba ma son wani abu sama da haka.
To jami'an kwastam ɗin dai ta bakin mai magana da yawunsu a shiyar Kano da Jigawa da ke da babban ofis a nan Kano, Abdullahi Legas Abiola, wanda mataimakinsa Ali Abdulhamid ya wakilta a yaren Hausa, ya ce akwai kayan laifi da suke zargin an ɗauko a motar. Batun guduwa kuwa ko zargin laɓewa a ofis, sun yi ne don gudun abin da zai je ya zo.
A lokacin da wannan abin ya faru, in har mutanenmu za su tsaya a wannan wurin, to abin zai lalace, ba zai kyau ba. Su wannan mutanen za su taso, mutanen gari za su shiga musu, kuma wanda ke zaune a matsayin shi na jami'in tsaro yana tsaye da bindiga a hannun shi, ba zai tsaya wani ya dake shi ba haka kawai, ko ya ɗau dutse ko adda ya bi shi ya sare shi ba. Kaga daga nan in suna tsayin abin matsala za a samu, zai lalace, an samu raununnuka da yawa a wurin. Saboda akwai abin da in ka kalli jama'an da za su shiga wahala a ciki, ko kai kake da gaskiya za ka kalli abun saboda haƙƙin waɗannan mutanen sai ka bi shi a ta inda ake so ɗin, daga baya ka da yi binciken ka da za ka yi. Da muka duba wannan hali da ake ciki, sai muka samu muka yi magana da mutanenmu, 'yan uwanmu da muke aiki da su, jami'an tsaro na 'yan sanda. Su kuma suka yi ƙoƙari, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka je wajen. A yanzu a halin da muke ciki, rahotannin da muke samun shi, komai ya lafa, an samu daidaituwan al'amarin. Za mu bincike saboda za mu samu wannan motan a kawo ta mu gani inda kayan laifi a ciki, za mu bi mu bincika, mun kama kayan laifi za mu gurfanar da su, in kuma babu shikenan sai a ƙyale su su tafi. Taya ce dama suka ce a biya su, eh za a sa musu taya su insha Allahu ta'ala.
To mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce, sun samu nasarar shiga tsakanin jami'an kwastam ɗin da direbobin na tirela.
To alhamdulillah, aikin bai da masu ga al'umma, duk wannan yana gaba ne ta maslaha, kuma mun shiga tsakani, kuma a cikin ikon Allah an samu daidaito.
To tun a gurin dai aka jiyo ‘yan sandan, suna ta godiya da yadda direbobin tirelar suka ba su haɗin kai, ba su yi musu tutsu ba.
Muna godiya akan haɗin kan da kuka bamu na yi mana da shugabanninku da'a da har aka kawo wannan lokacin ba a samu tatsaniya ba.
Haka ne wallahi.
Wannan muna godiya kuma Allah.
To sai dai fa mai magana da yawun ‘yan sandan ya ce suna da saƙo.
Lokacin da zaka tare titi baka san matsala ta wani ba da yake kan titin nan ba. Da dama akwai marasa lafiya wanda ake yunkuri a kai su asibiti da gaggawa ko wani abu makamancin haka da yake buƙatar kula ta gaggawa. Ana yin haƙuri a daina ɗaukar doka a hannu idan an samu irin wannan, a kai korafi inda ya kamata.
To kowa dai ya bi doka sai ka ga ya zauna lafiya, ala kyauta. Ko da dai daga ɓangaren unguwar Jambulo, BLC da Yamadawa har zuwa gefe-gefen Ɗorayi wajejen da suke maƙwabtaka da ɓangaren Rijiyar Zaki. Jakada Yusuf na Daba Ismail ya ce ‘yan sandan ake yabawa ɓangaren antidaba, ta bakin sakataren ƙungiyar ci gaban wannan yanki.
OC Antidaba Musa Gwadabe, muna matuƙar godiya a gare shi dangane da gudunmawa da yake ba wannan unguwa. Sakamakon kafin zuwansa ba ma iya bacci, sace-sace, kwacen waya da haure-hauren gidajen mutane, amma cikin ikon Allah da aka kawo wannan mutumi, Allah ya sa yanzu muke iya bacci da idonmu. Kowane lokaci suna ƙoƙarin babu wannan unguwa tsaro. Sakamakon haka gashi nan kewayen Jambulo da bayan BUK links ɗin nan gaba ɗaya, Jambulo, OC da Yamadawa da duk abin da yake kewayen nan gaba ɗaya, mun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Domin sauraro, lokacin da aka ɗiba wa shirin fa ya cika, don aka tilas ba haƙuri ba mu sauke tukunyar dahuwarsa a daidai wannan loto. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, Sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mu da ku baki ɗaya na barku lafiya, wassalamu alaikum.